Festus Keyamo ya ce babu wata haɗakar jam'iyyu da ke cikin yunƙurin kafa jam'iyyar ADA da ake yayatawa. Ya bayyana cewa kawai wasu 'yan Najeriya ne ke amfani da damarsu ta kundin tsarin mulki don yin rajistar sabuwar jam'iyya. Keyamo ya kwatanta wannan yunƙuri da ƙoƙarin yaudarar al'umma da jefa su cikin ruɗanin da ya ce ba shi da tushe balle makama. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Ministan Sufurin Jiragen Sama Festus Keyamo ya bayyana cewa babu wani haɗin gwiwa na jam'iyyu da ake yi a yunƙurin da wasu ke cewa suna son kafa jam'iyyar ADA. Ya yi magana ne yayin da manyan 'yan adawan Najeriya suka zaɓi kafa jam'iyyar ADA domin ƙalubalantar APC a zaɓen 2027. A saƙon da ya wallafa a X, Keyamo ya ce wannan yunƙuri bai wuce ƙoƙarin wasu 'yan ƙalilan ba na amfani da haƙƙinsu na yin rajistar jam'iyya, wanda ya ce ba sabon abu ba ne a Najeriya. Keyamo ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa wannan yunƙuri yana ƙoƙarin jefa mutane cikin ruɗani da ƙirƙirar abubuwan da ba za su wanzu ba. Ana sa ran 'yan adawa za su taru a jam'iyyar ADA domin ƙalubalantar APC da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Babu haɗin gwiwar jam'iyyu, inji Keyamo. Festus Keyamo ya bayyana cewa babu wata jam'iyya da aka sani da ta shiga cikin wannan sabon shiri na ADA. Ya ce wannan ƙoƙari na 'yan adawa bai kai matsayin haɗakar jam'iyyu irin wanda ya samar da APC a shekarar 2013 ba. Ministan ya ce wannan ba komai ba ne illa ƙoƙarin wasu mutane ƙalilan na yin rajista da INEC domin kafa sabuwar jam'iyya, amma suna ƙoƙarin yaudarar mutane da cewa wata gagarumar haɗaka ce, alhalin babu hakan a cikin tafiyar. Ya ƙara da cewa ko shakka babu wannan yunƙuri na nuni da irin ruɗanin da ake ƙoƙarin yaɗawa a tsakanin 'yan Najeriya da nufin samun farin jini a idon jama'a. Keyamo ya ce ba irin haɗakar APC ba ne. A cewar Keyamo, ba za a kwatanta wannan yunƙuri da wanda ya haifar da jam'iyyar APC a shekarar 2013 ba. Ya ce a shekarar 2013 jam'iyyu da dama ne suka haɗu suka kafa babbar jam'iyyar da ta yi nasarar karɓar mulki daga PDP. Jaridar Vanguard ta rahoto yana cewa idan suna tunanin za su maimaita abin da APC ta yi a 2013, to wannan wani barkwanci ne kawai, a cewar Keyamo.